Watakan ƙasar Isra'ila ta sake kokawa karo na biyu akan rashin ƙarancin watan air defense system kenan, wanda Iran take amfani da wannan dama kuma take da gargazanta take aika mata hare-hare wanda Isra'ila ba ta iya kare su. Watakan Isra'ila tana amfani da Iron Dome ne, wanda kuma baya iya kare makamai masu nisan dango, wanda a yanzu haka tana nan tana ƙara kokawa saboda air defense system ɗinta gabaki ɗaya Iran ta riga ta lalata su, wanda ta nemi America da ta bata, amma kuma 'yan majalisun ƙasar America sun hana, sun ce ba za su bada ba. Babu yanda za a yi a dinga kwasan dukiyoyin ƙasar America ana loda ma ƙasar Isra'ila. Ta san bata shirya, me yasa ta tsokano wannan yaƙi? Wanda tun farko farkon fara yaƙin nan shugaban ƙasar America ya nemi majalisa da su bashi kuɗi domin ya je ya ƙara siyo makamai da zai ba ma ƙasar Isra'ila da kuma wanda za su ci gaba da ƙara faɗaɗa wannan yaƙi. Wanda dai majalisu sun ƙi yadda a ɗiba makaman ƙasar Amerika a ba ma ƙasar Isra'ila, kuma sun ƙi yadda su ba da kuɗi a ji a ƙarasa wani faɗaɗa wannan yaƙi. Sun ce yaƙin ƙasar Isra'ila ta ƙarasa abinta da kanta. Wanda kuma ƙasar Iran ta riga ta ci alwashi cewa dukkan wata ƙasa da ta ba ma ƙasar Isra'ila makamai ko wata ƙasa da ta ba ma ƙasar Amerika makamai, to tabbas ita ma wannan ƙasar Iran za ta farmake ta. Ka ji gaskiya kenan. Watan Iran ta tabbata sai ta farmaki duk wata ƙasa da ta ba ma wannan ƙasashen makaman da za su kai masa hari. Sannan kuma ta wani gefe, ƙasar Isra'ila tana nan tana neman sojanta wanda ya ba ma ƙasar Iran bayanan sirri, wanda aka yi amfani da shi aka kai hari a inda Benjamin Netanyahu yake a kwanakin baya kenan. Wanda ƙasar Isra'ila ta ɗauka ita kaɗai ne tafi kowace ƙasa iya gano bayanan sirri ko satan bayanan sirri, sai kuma ta ga a wannan lokacin an mamaye ta, an siye sojanta ya ba da bayanan sirri, kuma har an kai hari inda prime minister yake, wanda abin bai yi mawa ƙasar Isra'ila daɗi ba ko kaɗan a wannan lokacin. Amma tana neman sojan, amma sai dai kuma ta yi latti, sojan ya riga ya tsere. Neman sa take zaka ruwa a jallo don ta hukunta shi, amma har yanzu bata kama shi ba. Me za ku ce game da wannan? Saboda ƙasar Iran ta ƙara tabbatar mawa da ƙasar Amerika cewa babu sulhu tsakaninsu, babu wani maganar sulhu, ba maganar neman zaman lafiya tsakaninsu, har abada a matsayin maƙiya suke, a matsayin abokanan gaba suke su da ƙasar Amerika. Lokacin da shugaban ƙasar Amerika ya fito ya tafka wani ƙarya, ya ce cewa da shi da wakilan ƙasar Iran suna nan suna tattaunawa, kuma da dukkan alamu ana samun nasara, don haka za a buɗe Strait of Hormuz. Inda wakilan ƙasar Iran suka fito suka ƙaryata, suka ce ƙarya ne. A lokacin kuma suka tura da wakilansu, watan aje a sasanta da su kenan. Kun san wasu wakilai suka tura musu? To makamai suka tura ma ƙasar Isra'ila a cikin birnin Tel Aviv. Suka tura musu Shahid, suka tura musu Sijjin, suka tura musu wasu mahaukatan missile makamai na fitan hankali, drone drone suka tura musu. Suka ce in sulhu ake so, to da wa'annan za a je a yi sulhu. Sai suka tura musu makama. Wannan ya ƙara tabbatar muku da cewa babu lokacin sulhu a cikin wannan abin. Yau yau in aka gama wannan magana suka ƙaryata, yau kuma suka ci gaba da kai hare-hare. In ana son sulhu, a je a sulhu da makamai. Watan da makamai za a sulhu, ba da ƙasan Iran ba. In dai ƙasan Iran ne, ba maganar sulhu da ita. Dole ta rama abin da aka yi mata daidai da abin da aka yi mata, dole ta rama in ana son sulhu kenan. Amma muddin Iran ba ta rama ba na kashe mata jagorori da aka yi, especially Ayatollah Ali Khamenei, watan supreme leader ɗinsu kenan fa, especially kashe wannan mutumin da aka yi, ba za a taɓa samo kan Iran ba. Kai ko da a ce ba kashe wannan bawan Allah ba, dama Iran sun ci alwashi, sun ce fa wannan yaƙin fa ba za su ji bari ba, ba za su ji sulhu ba. Inda aka fara ta sai an kai ƙarshe, watan ko a kai su ƙarshe, ko a kai ƙasan Isra'ila ƙarshe, ko a kai ƙasan Amerika ƙarshe. Amma muddin ba a kai wani ƙarshe ba, sun ce ba za a taɓa daina wannan yaƙin ba. Sai kuma kuka zo kuka kashe musu supreme leader ɗinsu, to a kuke tunanin wannan yaƙin zai tsaya ta sauƙi haka? Wannan yaƙi ba zai taɓa tsayawa ta sauƙi ba. Kai ko da a ce ƙasan Amerika za ta ce an ƙyale ƙasan Iran ta mallaka nukiliyan ta, ta mallaka duk abin da take buƙata ta mallaka, yaƙin nan ba zai ƙare ba, sakamakon jagororinsu da kuka kashe nan ba za su taɓa manta da wannan abu ba, kuma babu yafiya. Don haka in ana son sulhu, a je a yi sulhu da Shahid da Sijjin, da su za a je a sulhu, ba da jami'an ƙasan Iran ba. To fa dara ta ci gida. Ku ne kuke kashe civilians, ku da kuke kashe mutanen gari fararen hula, yau kuma kun kashe naku da kanku. Ƙasan Isra'ila ta harba makami, amma kuma makamin an samu matsala, ta harba shi a wrong location. Wannan makaman da ta harba ya yi kwana, ya dawo ya jira a cikin ƙasanta, ya daka bunker shelter ɗinta, kuma ya kashe mutane da yawa a cikin wannan wajen, wanda ya kashe ɗaruruwan mutane a cikin wannan wurin. Su da kansu suka yi. Inda suke je suke cewa ƙasan Iran ta harba, ta yi harbe-harbe, ta kai hare-hare kan fararen hula, ya kamata a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗau mataki akan ƙasan Iran. Su sun manta civilian inda suka dinga kashewa a cikin Gaza, sun manta mutanen da suka kashe a Syria, sun manta mutanen da suka kashe a Lebanon, sun manta mutanen da suka kashe a cikin ƙasan Iran, 'yan makaranta suka daka building ɗin makaranta.
Sun manta wannan, amma su ma ga su Allah ya kama su da kan suka harba makamin, makamin kuma ta yi kwana ta dawo ta dira a cikin ƙasansu, kuma ta dira a kan civilian kuma suka mutu. Wannan shi ne muke cewa ƙarfin addu'a. Duk abin da kai ma wani, kai ma za a yi maka. Dama Allah ya riga ya faɗa yi, duk abin da ka ma wani, kai ma za a yi maka. Wannan hukuncin Allah ne da kansa. Yanda suka yi mawa jama'a, haka abin ta dawo daidai kansu. Ran ɗan adam bai fi ran ɗan adam ba, kuma civilian bai fi civilian ba. Yanzu za mu gani wa za su kai ma kukan kan wannan abin kuma.